Akwai wani yaro da na gani, wallahi irin zaure ɗin nan ne na shiga cikin gida hakan nan. To ashe in dare yayi, akuyoyi ne ake shigar da su a kulle a wurin. To shi ma a gurin ake barin shi. A kira mu nan gargajiya mu tafi, wannan zai ce a ɗauke shi ma a kai rafi, a je za a ga ya tafi. Na ce wallahi ba wanda ya isa mun haka da ɗana. Sunana Abdullahi Amwe, ni mutumin ƙaramar hukumar Akwanga ne na nan jihar Nasarawa. Ina aiki a gidan radio da talabijin na jihar Nasarawa, wato MBS, a nan Lafiya. Wannan larura dai ya same mu, shine dai ɗana na farko, kuma ya zo ne as a result of irin delay da aka samu, wato ma'ana tsaiko da aka samu, ba a yi maza tunda an discovering cewa ba za ta iya haihuwa da kanta ba, aka bar ta tana labour har tsawon kwana 3. To wannan tsawon kwana 3 da aka yi ne ya ɗan ɓata lokaci, ya jawo wannan ciwon. Mu tun daga nan ba mu ma gane ba, daga baya ne muka zo muka fahimci ciwon yaron ma baya ma iya wasa. Wata ne ta ɗan gano hakan, daga nan ta gaya mana, mu kuma muka fara zuwa asibiti. Muna ta zuwa asibiti, National Hospital, har asibitin mahaukata na Kaduna na kai shi, psychiatric hospital kenan na Kaduna. Suka je suka ce ai su ma ba abin da za a yi, sai dai a kira mu nan gargajiya mu tafi, wannan zai ce a ɗauke shi ma a kai rafi, a je za a ga ya tafi. Na ce wallahi ba wanda ya isa mun haka da ɗana. Kai, akwai wadda ma na hana ta, na ce kar ta ƙara zuwa, don ta zo har tana neman ta convincing matana ta akan cewan wannan iska ne, an aka kai shi bakin rafi zai tafi. Wai ba muka lura za mu sai a ce muku ai aljanu ne suka shanye zuciyanku kawai suka sa ku son shi sosai. To wannan ya sa mutane da yawa sun ɗibi irin waɗannan 'ya'yan, sun ɗauki alhakinsu, sun je sun jefa su a rafi, wasu su kai su daji su zubar su yadda su, wasu kai. Fito da wannan yaro da na yi a social media ya sa gaba ɗaya mutane yanzu suna ta regretting. Duk mutane da yawa, wata kowanda ta confess mun ta ce wallahi ita ta wulaƙanta nata, amma yanzu insha Allah ta ci gaba da kula da shi. An gano domin abin da likitoci suka ce shine cerebral palsy. Ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba, amma sunan ciwon kenan. Akwai autism, akwai cerebral palsy. To nashi cerebral palsy ne. To amma ciwon ganowa an gano, amma maganin shi ne babu. Abu ne wanda Allah ya ɗora mu, kuma abu ne wanda ni na riga na ɗauka. Daga ran da za ka yi aure, da ita uwan da 'ya'yan, ai kaman ka yi rantsuwa ne cewan kai za ka kula da su a halin ciwo, a halin lafiya, a kowane mataki na rayuwa suka tsinci kansu, to za ka kula da su. To don wannan ba zai hana ni yin wasu harkokina ba, sai dai ka rescheduling, ka shirya rayuwanka, ka ce to da safe na tashi lokaci kaza zan yi kaza, in na tafi lokaci kaza zan dawo, ko kuma a'a in bana nan a gari fa to wane da wane su ka riga ka koya musu, koya musu. Kuma abu da nake na ƙoƙarin jawo hankalin yaran da na sa musu kaman competition, sai in ce waye ya kula da Hamza sosai? Ni ne wallahi. In ce a'a, ai an gaya min wane ne yayi sosai, sai ka kawo ni kyauta mai kyau ka ba wannan. To sai ka ga kowa na competition gurin kula da shi. So ko baka nan zaka ga ana kula da shi, kowa yana ƙoƙarin ya iya, saboda me? Ka nuna musu cewan kada su kyamace shi, ɗan uwansu ne, kuma su ɗin ma ba su wuce Allah ya mai da su haka ba. To idan Allah ya mai da su haka, nake nuna musu cewan to suna son mu ma mu guje su kenan. To tunda ba haka ba ne, kai ma baka so a maka haka, to ka yi mishi, Allah sai ya taimake ka kai ma. Yana creating, kamar yadda wasu suka ce, yakan creating wani duniyan shi ne kawai. Shi ne zai ka gan shi yana ta wasan shi, yana dariyan shi, shi kadai, ya yi tsalle, ya faɗi a can, ya faɗi a can, shi kadai abin shi. To kaga ba wani wahala ne sosai ba, sai ka tafi ka yi aikinka. Mai ɗaki na ita ma Allah ya jarabce ta da ciwo, kuma tun watan 1 na shekara ta 2000 Da 23 ta samu matsala lokacin da ta tafi haihuwa a yarta na ƙarshe, wato Dr. Halima. Wallahi a wurin ne Allah ya jarabce ta ita kuma da wannan ciwon ƙoda. Tun wannan lokaci ita ma muka shiga ɗawainiyanta, domin dialysis ana mata sau uku. Ita ma ba ta samu, sai dai wani lokaci in jikin ya ɗan yi kyau muka zo gida muka zauna, ita ma ta ɗan fito ta kula da shi, ta tabbatar dai abun da ya kamata a mishi an mishi idan bana gida. To takan yi wannan. To muka yi ta faman natan ne yanzu har Allah ya taimake mu, domin an ce sai dai an mata transplant, wato an mata dashen koda.